Wannan magana ta takara gaskiya ce. Yana ɗaya daga cikin wanda za su tsaya takarar majalisar tarayya wanda za mu wakilci ƙaramar hukumar birni Kano Municipal kenan. Yanzu mu 'yan jam'iyyar NDC ne. Kiraye-kirayen jama'a sun yi yawa. Allah Ubangiji ya sani ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ma zuwan zan amsa takara ba.
Tijjani Gandu, an ga kai da jama'arka kun je mazaɓarka kayan kati na jam'iyyar NDC. Menene ƙarin bayani kan wannan al'amari da aka yi?
To alhamdulillah, gaskiya ne, ranar Juma'a nan da ta wuce mun je mun karɓi katin jam'iyyar NDC kamar yadda kwanan baya na faɗi cewa na fita daga ADC. To tuni na yi rijista daman, to katin ne ban karɓa ba, sai a ranar Juma'a nan ne da jama'ata muka je muka karɓa tare da jigo a cikin tafiyar mu, ko kuma ce shi ma jagora ne a cikin Gandun Albasa, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, tsohon kwamishina na Abba. Gaskiya ne mun karɓi kati na NDC, yanzu mu 'yan jam'iyyar NDC ne mai alamar yatsu.
Akwai bayanai da suke ta yawo cewar Tijjani Gandu zai fito a takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar birni, wato Kano Municipal. Menene gaskiyar zance?
Gaskiya ne, kiraye-kirayen jama'a sun yi yawa. Allah Ubangiji ya sani ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ma zuwan zan amsa takara ba. To ban san abin da Allah ya tsara ba, daga baya dai na karɓi koken mutane, na amsa wannan kiraye-kirayen nasu, kuma insha Allahu kamar yadda ka fara gani a social media, wannan magana ta takara gaskiya ce. Yana ɗaya daga cikin masu wanda za su tsaya takarar majalisar tarayya wanda za mu wakilci ƙaramar hukumar birni Kano Municipal kenan.
Amma kamar me ya baka ƙwarin gwiwa a wannan karo kace za ka fito kuma takara ma za ka yi? Wane irin ƙudure-ƙudure ne da ka yi haka?
To alhamdulillah, daman mu taimakon mutane ba wai ga iya municipal ba, a tsarin Kwankwasiyya mu tun daga kan mazaɓa zuwa local government zuwa state zuwa ƙasa, duk inda muka shiga a ƙasar nan in dai mun ga mutum ɗan Kwankwasiyya ne muna tallafa masa, muna agaza masa daidai iyawar mu. So tsarin muke hidimtawa. To kuma sai na auna na ga cewa municipal ne mai mazaɓu 13 ba abu ne wanda zai gagare ni ba. Daman can ba ni da kujera ma ina iya bakin ƙoƙarina, duk abin da ka san ɗan majalisa yana yi zan iya yi, ko kuma in ce wani abu ma ba a faɗa ina yi. So to kaga idan ka samu dama, cikakkiyar dama, to za ka ninninka akan abin da kake da lokacin da ba kai ne ba ka samu wata kujera ba. To kuma gashi ka samu kujera kana wakiltar mutane wanda haƙƙinsu ne, wakilcin da za ka yi musu haƙƙinsu ne, duk abin da za ka je ka samu banda albashinka ko allowances da za a baka, to haƙƙinsu ne za ka je ka kare, ka wakilce su ne, za ka ringa kai ƙudure-ƙudure domin ci gaban yankin. To wannan abun shine ya ja hankali na ga cewa abu ne wanda zan iya, ba zai zama mun wani abun wahala ba. A zo a hidimta al'umma ta hanyoyi daban-daban. Sai dai ina da wani salo wanda ya bambanta da irin 'yan majalisun da suke kai suke yi, irin na a tara mutane kamar a tara mutum 500 ko mutum 100, a zo a raba musu naira 20,000 20,000 ko 50,000 50,000, ko a raba musu shinkafa ko taliya, irin wasu abubuwa dai wanda ba zai wuce mutum ya cinye a ranar ba, ko kuma a ce 'yan kwanaki haka shikenan kuma an koma gidan jiya. Ni tsari na shine a wannan mazaɓu guda 13 za mu ringa ƙoƙari duk abin da za mu yi za mu ringa yin sa na gaske. Abin da yasa nake magana na gaske, in za mu empowerment za mu yi ƙoƙari mu tallafa wa mutanen da in Allah yadda shekara ɗaya ko kafin shekara su ma sun fara tallafa wasu. Ma'ana idan za a baki jari ko za a baka jari, to za a baka abu ne na gaske, kuma za a sa ido tare da amincewar shugabannin wannan mazaɓar. Wannan mazaɓu 13 a ba su da wani yawa, sannan abu ne wanda yake mai sauƙi wanda za a gudanar, za a iya yin komai in Allah yadda. Harkar ilimi ma in za mu ɗauka za mu yi ta da gaske, ba sai mun tara mutane na a ce an tara mutum 100 kaza ko an yi kaza an ba su littafi ko wani abu, duk wannan ba shi ba ne. A'a, idan muka fahimci yara sun fita da sakamako mai kyau, yanda gwamnati irin gwamnatin jiha za ta iya biyan kuɗin makaranta ta fitar da ɗalibai ƙasashen waje da kuɗaɗe masu kyau wanda mutum zai samu karatu na ƙwarai inda ake buƙata. To irin wannan abun za mu ringa yi, ba za mu ringa yin abu ta ci barkatai saboda siyasa ko dan ganin ido a zo a watsa a social media ba, an raba kaza guda 100 kaza, an jera kwalaye an yi kaza, ba wannan za mu ringa yi ba. Ma'ana duk abin da za mu yi za mu ringa ƙoƙari muna yin sa na gaske, ko da mutanen sun yi kaɗan ya zama na amfanuwarsu ya fi cunkoson.
To amma kamar ya za ka yi da waƙa tunda Cewar an san ka da waƙoƙi na siyasa da yi wa sauran mutane waƙoƙi, kuma gashi ka bayyana wannan aniya taka ta tsayawa takara. Ya za ka yi kenan da waƙar?
Eh, ita waƙa ai entertainment ce, nishaɗi. Duk abin da ka zama tunda kana da baiwar, to ba za a iya hana ka ba, sai dai kawai abin zai iya canza salo. Dama ni waƙar siyasa ai in ka bi tarihi na, an ka tambaya me yasa ja wani waƙar siyasa, zan fara gaya maka ra'ayi. Ba wai waƙa ce wadda aka zo aka ce za a biya ni ba, ra'ayin kaina ne ga wanda nake so bari in waƙe shi. To abin zai iya koma haka, saɓanin yanzu yanda kowace jiha, kowane ɓangare suke kawo aiki da Allah ya mana, mu ma ya mana, mu ma ya mana. To idan aka zo kuma aka samu wannan kujera mai girma ta al'umma, saboda kada a shagala da wani abun, to dole za a tsaya kula da al'umma. Amma irin waƙar dai da misali ake yi da na ga cewa ya kamata kai ka yi wani abun ƙware, bari in waƙe ka, ko in waƙe wani yanki, ko in waƙe wani abu, ko in waƙe wani abun da yake damun mutane a fito da shi a harkar waƙe, duk wannan ba za a fasa ba. Ba wai kowane irin matsayi ka riƙe za ka iya yi, doka ba ta hana ka ba. Sannan na gaya maka, ita waƙa kamar tana nishaɗi ce, babu wani abun da zai zo a ce an hana, ya hana ka gabatar da shi.
Yanzu dai Tijjani Gandu da gaske yake sabgan nan ta tsayawa neman takarar majalisar tarayyar nan zai yi ta?
Kwarai da gaske, ina ɗaya, duk da ba ni kaɗai na fito a municipal ba, akwai 'yan takarkaru. To wanda ka san mulki na Allah ne, wanda Allah ya sa aka fitar ya samu tikiti, to za mu dafa masa. Idan ni ne, alhamdulillah, za mu haɗa kai da duk sauran wayanda suka fito nema. Amma ba ni ba ne, waɗanda suka nema duk za mu dafa musu. Mu dai so muke wannan jam'iyya ta da ta gallabe mu, suka ci amanan mu, muna so mu ga mun kai su ƙasa insha Allahu da izinin.
To yanzu a wace gaba ake, duba da cewar kowace jam'iyya tana ƙoƙarin fitar da 'yan takara, musamman ma gabar da ake ta fitar da ɗan takarar majalisar jiha da kuma majalisar wakilai? Ku yanzu a wanne hali ake ciki?
Tamu jam'iyyar muna nan muna tsare-tsare kullum, cikin kwana 3 zuwa 4 nan kullum akwai abubuwan da ake yi, kuma daga wannan zuwa wannan ne, daga wannan zuwa wannan ne, daga wannan zuwa wannan ne. Kuma nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allah za ku ji cewa yanda aka fitar da tsarin, yanda jam'iyya.
Ya za ku yi da jam'iyya mai mulki ta APC, wanda take bugun ƙirji tana cewar ta yi ayyukan raya ƙasa, ciki har da ita kanta Kano Municipal? Anya Tijjani kuwa za ku iya da jam'iyyar APC?
Ai ina mai tabbatar maka, ni yanda nake ji, musamman ni na samu tikitin, don Allah ya da su fara tattara kayansu. Don ina mai tabbatar maka da cikin ƙudurar Ubangiji sai sun taɓa ƙasa. Ba ma iya municipal ba, Kano baki ɗaya, a al'ummar Kano in dai zaɓe ne mutum ya fito ya je akwati ya zaɓi wannan APC ɗin, gaskiya zai wahala gaskiya. Ban ƙi ba dai ko a wasu yankunan, amma dai Kano dai ba na jin gaskiya za su kawo mana wata barazana, wai in dai akan magana al'umma ne. In dai zaɓen za a yi, maganar zaɓe za a yi, demokaradiyya za a zo a yi, sai dai in wani abun ne kuma daban.